Ka shigo.
Bashi haka kawai.
Ai ba za a ji ba da wannan sai da
A duk ana ji a haɗe.
Da kaɗan zauna ne ɗan gyara mashi nan ma.
Ana magana.
Za ka fara ne?
Na'am.
Za ka fara ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ara muna lokaci na fara wannan daura, an fara lafiya, an kammala lafiya.
Akwai bayani zai.
Godiya ta musamman ga shi malam da ya gabatar da wannan karatu daga farko zuwa yau. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa wannan aiki a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, inda aka samu kuskure Allah ya yafe muna, inda aka yi daidai Allah ya tabbatar da ladas. Abu na biyu ko na uku, godiya ga su kwamitin da ko kuma masu masaukin baƙi waɗanda suka yi haƙuri da juriya da halayenmu na ɗalibai tun daga ranar da aka fara daular na har zuwa yau, musamman la'akari da cewa wannan shine karo na farko da aka gabatar da wannan daura a wannan gari.
Na ba alƙali sai ya je ya ba su.
Na tabbatar 'yan uwa za su yi wa kansu adalci cewa wayannan bayan Allah sun yi ƙoƙari ƙwaran gaske, tun daga abin da ya shafi abinci da tsaftace gurare da dai abubuwan da ya kamata. Gaskiya muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma dukkan waɗanda suka sanya gudunmuwarsu a cikin gudanar da wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na ci gaba da gabatar da wannan karatu da ɗaukar nauyinsa. Domin ba shakka akwai musharaka ta 'yan gari ƙwaran gaske wadda ta nuna akwai wato sha'awa a wajen su ɗaliban garin akan wannan karatu. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, don yana da wahala a cikin guraren da muka yi karatu inda kaga an samu ɗalibai 'yan gari sun yi musharaka kamar wannan garin. Don haka wannan abin godiya ne ƙwarai da gaske. Sannan godiya ga dukkan ɗalibai da suka zo kusa da nesa don halartar wannan daura. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙare mu da ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan aiki. Allah ya anshi rayuwarmu a kan shi. Sannan ‘yan uwa, muna so a sani ranar da za a dawo wannan daura, in Allah ya so ya yarda ya raya mu ya ba mu lafiya, ita ce ranar 24 ga watan 12. Wannan rana za ta kama ranar Laraba ne. Ranar rufewa ita ce ranar 28 ga watan 12. Ranar Litinin, ma'ana wannan 28 ce ranar Lahadi. Litinin ranar aiki ce, Laraba ranar hutu ce. To amma kamar yadda aka sani, yanayi na nisa ya sa galiba ni akan ce ranar zuwa ba ita ce ranar fara karatu ba. Don haka ranar Laraba da za a zo ba ran nan za a fara karatu ba sai ranar Alhamis, in Allah ya yarda. Idan aka fara ranar Alhamis, da ikon Allah ba za a rufe ba sai ranar Lahadi, za a yi karatu ranar Lahadi. Saboda ka sai kamar yanzu za a rufe. Wa'yanda suke gani akwai nisan da kila ba za su iya komawa su samu halarta wurin aiki ranar Litinin ba, ko kuma suka san ba za a iya yafe musu ranar ba, to wannan kamar yadda aka sani akwai ikhtiyar, mutum na iya tafiya ranar Lahadi, ba laifi yayi ba. Amma dai dokar daura ita ce sai ranar Lahadi kamar yanzu, in Allah ya so ya yarda. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya. A yi haƙuri, akwai jawabin shi Dr. Hamza masu masaukin baƙi, akwai kuma na su na malam kanshi, shi yasa zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A shi zai. Eh?
Dakta, kai za ka fara aka ce.
Eh.
Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Daura za a yi, gashi an zo an yi kuma har an kammala ta. To muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi da dukkanin.
Wannan gari namu karo na farko, wanda kuma insha Allah ya zama buɗi na alheri akan wato ci gaba da wannan daura a wannan gari. Mun daɗe muna fata ƙwarai da gaske cewa wannan karatu a yi shi a wannan yanki. So wannan shine karatu na farko da aka yi a yankin arewa maso gabas. Kuma Allah ta'ala ya albarkace shi da ainihin ɗalibai daga dukkan sassa daban-daban. Kusan jihohi na arewacin Najeriya kaɗan ne babu. Akwai Jos, akwai Kebbi, akwai Sokoto, akwai Zamfara, Nasarawa, Kano, Kaduna, Abuja, Jigawa, Bauchi, Gombe, Maiduguri, Borno, Katsina, ga kuma uwa uba Yobe. So wannan wato nasara ce babba ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda malam yake faɗa, wannan shine karantarwa ta sunna a koyaushe, a yi karatu a yi aiki da shi. Karatun hadisi da aiki da shi shine mafificin ibada. Musulmi ba za su gushe cikin amincin Allah ba mutar suna karanta hadisi suna aiki da shi. A wannan abin da malam ya karantar da mu hujja ne a kanmu. Don haka mu ɗabbaka abin da muka ji, sai Allah ya sa albarka cikin karatun namu. Mu takaita jayayya tsakaninmu, mu da zanto masu girmama juna saboda Allah. Domin ƙauna Ahlus sunna su aka sani ƙaunar juna saboda Allah. Wannan masomi ne na alkhairi, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske, domin ba mu taɓa samun majalisi da aka karanta hadisan manzon Allah ba da tarin yawa kamar wannan majalisi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna godiya ta musamman ga shi Malam Sani Inuwa, wanda shi ne founder na wannan cibiya da muka yi wannan karatu a ciki, wanda shi ya assasa wannan waje kuma yake taimaka a wannan waje, ya ba da gudunmawa ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da mafificin alheri. Hakanan 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmawa wajen cin nasarar wannan ainihin daura, kama da waɗanda suka ba da abinci da waɗanda suka ba da ainihin abubuwa wanda ya sa wannan daura ta ci gaba har aka yi ta cikin nasara, Allah saka wa kowa da alkhairi. Da wanda suka ba da mahallinsu, da waɗanda suka ba da ainihin gudunmawa ta kowane ɓangare, da masu ba da abinci, da masu ba da ruwa, da masu ba da biredi duka, da masu ba da magani, da wanda suka ba da ainihin gudunmawa ta kowace fiska, Allah saka wa kowa da alkhairi. Kuma muna godiya ta musamman ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, 'yan agajinta da malamanta da dukkan sauran wato shugabanninta wajen go da social media, wajen goyon baya da kuma ba da ainihin gagarumin taimako da agaji akan wannan, Allah saka kowa da alkhairi. Sannan muna addu'a ta musamman ga dukkan 'yan uwa waɗanda suka zo wannan waje, waɗansu ba lafiya, waɗansu kuma an samu ainihin 'yan abubuwa dai da ba a rasa ba. Ubangiji Allah ya mai da kowa abin da ya rasa da alkhairi. Muna kuma fatan Allah ta'ala ya ainihin mai da kowa gidajensa lafiya kamar yadda aka zo lafiya. Sannan muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a yankunan mu na Zamfara da sauran yankuna, na'am, da sauran yankuna daban-daban. Akwai masu neman addu'a ƙwarai da gaske, waɗansu jarabawa suke, likitoci ne suna buƙatan addu'a. Akwai mata da suka aiko cewa suna neman addu'o'i saboda haihuwa, da kuma ainihin marasa lafiya da ake da su, da kuma masu neman aiki, da kuma masha Allah, da masu neman jari, da masu neman haihuwa, da masu neman aure. Yawwa. Da man Nasiru ya ce da masu neman ƙarin aure. So Allah ta'ala ya sa a dace ya kuma ainihin tabbatar da alkhairi. A Allah mai da kowa gidansa lafiya. To da masu so Allah ta'ala ya sa albarka ya kuma sanya alheri cikin wannan zama namu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma abin da aka samu na kusur, abin da muka samu na takaitawa, lallai kuskure daga gare mu ne. Abin da aka samu na ainihin ɓangaren abin da ya shafi abinci, da abin da ya shafi ruwa, da abin da ya shafi waɗansu abubuwa, a yi haƙuri, insha Allahu, insha Allahu, zuwa na gaba za a ga canji mai kyau da kuma tsari mai kyau cikin yardan Allah, insha Allahu. Mun yi alkawarin wannan, kuma mun ci albasa da bakin ko mun ci wa ainihin shi shugaban wannan waje wato ainihin albasa cewa in Allah ya yarda abin da za a gani gaba, insha Allah sai a ga canji wanda yake insha Allah A ga irin za a gan shi dai insha Allah, ba zan shi ne magana ba. Za a samu ainihin canji mai kyau insha Allah, da tsare-tsare da kuma ainihin masaukai insha Allah, da kuma ainihin dukkan waɗansu abubuwa waɗanda zai zama sun tabbatar da abin ya zama guru, ya zama gari ne na daura insha Allah daga sassa daban-daban. Allah ta'ala ya sa albarka. A muna wa kowa fatan alkhairi, muna kuma fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara albarka cikin wannan rayuwa tamu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a yankunan mu na Zamfara da sauran yankuna da ake fama da tashin hankula. Allah ya kawo kwanciyar hankali a wannan waje. Shi kuma malam Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah ya ƙara masa da Sokoto da sauran yankuna da ake fama da waɗannan hayaniya da tashin hankali. Allah ya kawo ƙarshen da Katsina. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara lulluɓe mu da albarkansa. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan musulmai kan bin littafinsa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi, ya mai da kowa gidajensa lafiya. Allah ta'ala ya tara mu gidan aljannarsa, aljannan firdausi, game da ya tara mu a wannan waje mai albarka. Allah ta'ala ya samu dace. So zan takaita a nan, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sannan abinci kuma ya zama a shirye insha Allah.
Kaji samari sai caji. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ina so in zama kawai da Allah ya ce kitamuhu misk wa fi zalika. Ina tunatar da mu yan uwa da za mu komawa a gidajenmu insha Allah. Matahiya muke, hadisi ya tabbata duk wanda ke tafiya, musamman irin wakati ta ibada ta neman ilimi, Allah ya bada ta wajen manzonsa garanti Allah zai ashi addu'o'i. Da kafin da dan uwa ya mana addu'a, mu ci gaba da addu'a bisa hanya ga waɗanga matsaloli da wannan ƙasar tamu gaba ɗaya, mu yi ma Najeriya addu'a. Jama'a, hankalin mu ya dawo, ba mu da wata ƙasa sai ina gyaruwar ta alkhairi ne gare mu, musamman mu ɗalibai. Yanzu ga da'awa da Allah ba mu dama muka zo, in ba zaman lahiya yana yiwa? Bai yiwa. Mu adda abin sayarwa, mu adda abin bayarwa. To mu ta roƙo Allah ya taimaki shugabanninmu, ya taimaki ƙasar ga, ya hitar da mu cikin hali da muke wanda malai ambata. Nan ɗan uwa na faɗa man a nan Faskari an ɗauki mutum 38 a garinsu, kuma ya taho tare muke da shi, mutum 38. To ire-ire wannan yana nan da yawa. Wallahi addu'o'in matahi wallahi karɓaɓɓu ne. Daga ina mana nasiha mu yi unhwani da koma da za mu yi bisa hanya, mu ci gaba da addu'o'i ga kawunanmu da al'ummanmu da ƙasanmu da shugabanninmu, mu ta addu'a. Sannan wannan dama ce mu ci gaba da neman makanmu alkhairi cikin abin da malam ya faɗa, wa ma jazaa'ul ihsan ila al-ihsan. Alhaji ko Malam Sani wa Malam Sani ina ko Alhaji, to mu ya kamata ya cancanci mu mai addu'a don Allah, kuma bi zaharil gaibi, bi zaharil manzo rahama, hadisin Muslim, hadisi Abu Darda, manzo rahama na cewa duk wanda ya dan uwansa addu'a bi zaharil gaibi don Allah, ka cewa ne Allah ya bashi kaza, Allah ya ƙara bashi laya mai buɗi, mala'ika na nan tare da kai zai ce amin wa ma'aka. Don haka yi wa kai ne wannan alhaji ko malam ya yi abubuwa yan uwa sun gani. To mu roƙi Allah ya ƙara mai lahiya, ya ƙara ba shi hikima da hankuri da buɗi na arziki, ya shirya mai da iyalai nai da yan uwa nan suka ba da shi wanda ya ƙara jawabi da waɗanda annan su alƙali da sauransu suka yi tsaye ga wanga alheri, yi musu addu'a. Wa ma jazaa'ul ihsan, kuma mun kai kanmu mun kai ma jama'a, mu yi ma al'umma, mu yi shugabanni addu'a.
Don haka babban abin da nika bayawa shine mu ci gaba da addu'a halin komawa mu. Muna fata Allah ya karɓa muna duk matsalolin da muke ciki ɗaiɗaikunmu da al'ummanmu. Allah, mu da annan da masu sauraronmu da masu ganinmu, Allah subhanahu ta'ala ya shi addu'o'inmu, ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah shi biya ma al'umma. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اشفاء مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشفى مرضانا وارحم موتانا يا الله. Don haka a cigaba da addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai, sai mu tashi.
Jama'a, sai a je a ci abinci insha Allah.